Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna UG Channel TV, tare da shirinmu na Alkubra Sisters Foundation, wanda a yau muke ɗauke da shirinmu na wafatin Abu Talib, wato ammin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Malama Khadija Halliru Sale za ta gabatar mu. Malama Khadija, bismillah.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik. Assalatu wassalamu alayka rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar na'am, kamar da mai gabatarwa ta gabatar da ni akan zan yi bayani akan wafatin Abu Talib, amin manzon Allah, wanda mun san waye shi, shine wanda ya reni manzon Allah. Manzon Allah ya tashi a hannun shi. Kasantuwar manzon Allah ko da aka haife shi mahaifin shi yayi wafati, to shine wanda ya reni manzon Allah. Shi dai Abu Talib ya yi wafati ne a ranar 26 ga watan Rajab, shekara 10 da tayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin manzo. Abu Talib sunan shi Abdulmanaf bin Abdulmuttalib bin Hashim. Ana yi mishi kinaya da Abu Talib kasantuwar sunan babban ɗan shi kenan na fari. Abu Talib ya kasance a lokacin shine shugaba a Makka kuma shine shugaban Qurayshawa. Abu Talib ya kasance shine Bahashime, mutum Bahashime na farko wanda yake Bahashime ya auri Bahashima, wato ya kasance sun yi aure na yan uwantaka. Ya auri Fatimatu bintu Asad, mahaifiyar Imam Ali. Ya kasance ta haifa mishi babban ɗan shi na fari, shine Talib, wanda ake mishi alkunya, ake yi ma Abdulmutallib amin manzon Allah alkunya da Abu Talib saboda sunan wannan babban ɗan nashi, sai Ja'far Ɗayyar, sannan Imam Ali alaihi salam. A cikin mata kuma akwai Umma Hani, sannan Jumana. Sannan a wannan lokaci da aka tayar da manzon Allah, wanda aka tayar da shi a matsayin manzo, ya yi kira akan a zo a bi Allah, a daina bautan gumaka, a zo a bauta wa Allah shi ɗaya. To a wannan lokaci ya kasance Abu Talib ya yi imani kuma ya gaskata da saƙon da manzon Allah ya zo da shi daga Allah Maɗaukakin Sarki. To amma a lokacin ya ɓoye imanin shi, bai bayyana ba. Dalili shine a lokacin idan ya bayyana imanin shi, to ba zai samu dama da ƙarfin da zai iya taimaka ma manzon Allah ba a wannan zurf da ake ciki na wannan yanayi. To wannan dalili ne yasa Abu Talib ya ɓoye imanin shi, akan cewa ya ɓoye, bai bayyana imanin shi ba saboda wannan yanayi da ake ciki na idan har ya yi imanin ba zai samu ya taimaka, idan ya bayyana imanin shi ba zai samu dama da ƙarfin da zai iya taimaka wa manzon Allah ba. Shine dalilin da yasa ya ɓoye imanin shi, bai bayyana shi ba. Wanda da yawan mutane suna cewa Abu Talib, amin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya yi wafati ba musulmi ba kuma bai yi imani da Allah ba, wanda kuma ba haka ba ne, akasin haka ne. Sannan Shehul Mufid sun yi ya kawo sun yi ittifaqi imamiya cewa tun daga Adam har zuwa Abdullahi bin Abdulmuttalib, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun kasance sun yi imani da Allah kuma suna kaɗaita Allah shi ɗaya. Sannan kuma sun yi ijtimai akan cewa amin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Abu Talib, ya yi wafati ne yana mumini, akasin yadda wasu suke kawowa cewa amin manzon Allah ya yi wafati bai karɓi musulunci ba, bai yi imani da Allah ba. To sun yi ijtima'i akan cewa lallai ya yi wafati ne yana a matsayin mumini. Sannan ita ma mahaifiyar manzon Allah ta kasance tana kaɗaita Allah shi kaɗaya, tana bauta mishi, kuma za a tayar da ita tare a cikin muminai. Sannan Sheikh Sadiq yana cewa mu a itikadin mu mun yi imani akan cewa iyayen manzon Allah musulmai ne tun daga Abdullahi bin Abdul Muttalib.
Su mun yi ittifaki akan cewa su musulmai ne, sun yi imani da Allah. Sannan amin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Abu Talib, shi ma musulmi ne. Sannan ita ma mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mun yi imani da cewa ita musulma ce, ta yi imani da Allah. Kala Abu Basiru laysat maradi, yana cewa Abu Jafar, wato Imam Baqir alaihi salam, wai naji wasu suna cewa Abu Talib, wato amin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana a cikin jahannama mai ci mai zaɓarɓaka tana ci da shi. Yake cewa wallah ƙarya ne, tabbas lallai da za a ɗauki imanin Abu Talib a aza a kan mizani, a ɗauki imanin sauran halittu a saka a mizani, to lallai babu makawa imanin Abu Talib shine zai zama afdal akan imaninsu. Imam Ali sannan ya sake yake cewa Imam Ali ya kasance yana cewa mahaifinsu, wato Abu Talib, yana mai umurtan shi akan ya tafi aikin hajji, ladar a bawa mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So idan ya kasance bai yi imani da Allah ba, kuma ba musulmi ba ne, kuma bai gasgata saƙon da manzon Allah ya zo da shi daga Allah maɗaukakin sarki ba, to ta ya zai yi wannan umarni ga ɗan shi akan cewa ya je ya yi aikin haji, ladan kuma a baiwa mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Yake cewa in shine yake ba su umarnin akan Imam Ali ya yi aikin hajjin wa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. So idan bai yi imani da shi, bai yi imani da Allah ba, kuma bai gaskata ba, ta ya za a yi? In ba wanda ya imani da Allah ba, waye zai iya wannan? Yake cewa Imam Ali ya je ya yi aikin haji a matsayin shi, kuma ya rubuta ya bar wafati akan cewa ko a bayan ran shi Imam Ali ya riƙa aikin haji, ladan ya riƙa yin aikin haji a maimakon shi, ladan ana baiwa mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin tambaya ana, shin idan bai yi imani da Allah ba zai to idan bai yi imani da Allah ba, to ta ya za yi ya bada umarni akan aje a yi bautan Allah, ladan a kai shi ga mahaifan manzon Allah? Ƙala Imam Sadiq alaihi salam yana cewa wata rana Jibrilu ya zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake mai gaisuwa a gare shi, yana mai sanar da shi Allah yana mai gaisuwa a gare shi. Sannan yake sanar da shi cewa Allah maɗaukakin sarki ya ce wuta ta haramta ga tsatson da ya ɗauke shi. Abin nufi a nan shine tun daga kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa mahaifan shi. Kuma yake sake sanar da shi cewa wuta ta haramta ga cikin da ya ɗauke shi. Abin nufi a nan shine wato mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Aminatu binti Wahab. Kuma yake ƙara sanar da shi cewa wuta ta haramta ga ƙirjin da ya ɗauke shi. Abin nufi a nan shine Abu Talib. Kin tsaya, wato wuta ta haramta ga ƙirjin da ya ɗauke ka, abin nufi shine Abu Talib, ammi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin da Abu Talib, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran Abu Talib, Imam Ali ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana mai sanar da shi cewa Allah ya karɓi ran Abu Talib. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji wannan magana, ya girgiza sosai, har yake ce da Imam Ali ya tafi, yake mai umurtan shi ya tafi ya jagoranci mai wanka, sannan ya jagoranci sanya mishi tufafi. Idan an sanya mishi tufafi, ya jagoranci a aza shi a saman gado. Yake cewa bayan hakan, idan an aza shi a saman gado, Imam Ali ya zo ya sanar da shi. Imam Ali ya bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya je ya jagoranci dukkan abin da ya ce. Bayan Imam Ali sun gama wannan, ya koma ga manzon Allah yake mai sanar da shi cewa sun gama. Manzon Allah ya zo zuwa gare shi yana mai ya yi tsaye, yana mai cewa ina mai sadar da zumunci na a gare ka, sannan ina kuma mai godiya a gare ka. Haƙiƙa ka tarbiyyantar da ni tun ina ƙarami, kuma a lokacin da na girma ka ci gaba da bani kulawa. Sai manzon Allah ya juya ga mutane yana mai rantsuwa, yana mai cewa wallahi.
Zan yi ma wannan bawa ceto. Wato yana nufin ammin shi Abu Ɗalib zai yi mishi ceto wanda hatta Ahlul Baiti sai sun yi mamakin wannan ceto. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya Abu Ɗalib. Sannan ina mai taya 'yan uwana musulmi gabaki ɗaya juyayin wannan rana na ranar da amin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Abu Ɗalib, yayi wafati. Wassalamu alaikum.